To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe da kuke biye da mu, mu ma muna tare da ku. A yau dai kamar yadda kuka gan mu a baya da Sanata Tawa, a yau ga Sanata Tawa ta yi tattaki har cikin wannan studio namu mai albarka wanda ta tattako ta zo. To, Sanata Tawa, sannun ki da zuwa.
Yawwa Musbahu, sannun ka dai.
Sanata dai har yanzu muna tunanin cewa da supportan ki duk sun gudu saboda irin ganin baƙar wahalar da kike sha a wannan gidan. Amma kuma sai wani abun mamaki, sai na ga cewa har yanzu kina da ɗan ragowar supporter a ciki.
Insha Allah.
Duk dai da yake a cikin supporter naki akwai wata baiwa Allah a cikin nan wacce ta baki kuɗi ta ce a baki, amma a gaya miki saboda wannan kuɗi da ta baki gargaɗi ne a gare ki, ki shiga taitayinki akan wannan. Amma da farko sanata, za mu karanta wayannan bayan Allah wanda suka yi miki kyauta, wanda ki fara gode musu tukunna kafin mu shiga cikin tattaunawar da za mu yi.
To shi kenan Musbahu.
Da farko akwai Hajiyar Ramadan wacce take garin Saudiya, wato Hajiyar Ramadan ita ce wacce ta ce a bawa Sanata Tawa ₦1,000. Amma wai ki daina wani fuffuka, wannan 1,000 da ta baki, ta ga kina fuffuka akan kan yaron ta Ramadan. Wai Ramadan ya fi ƙarfin ki, kuma wallahi Bilal zaki shiga taitayin ki.
To shi
Sannan sai ta ce kuma sannan akwai kuma wani bawan Allah shi kuma wanda ya ɓoye sunansa, ya ce ba sai an faɗi sunansa ba, ko da ke shi bawan Allah nan da ya ba da wannan ₦1,000 ni ne na manta sunansa. Akwai wani bawan Allah ya ba da ₦1,000 amma na manta sunansa. Idan Allah ya sa ka ji, to saƙonka gashi ya zo hannun Sanata Tawa, ₦1,000 da ka ce a bata, amma na manta sunan, amma gashi na rubuta wani bawan Allah ya ba da ₦1,000. Sannan akwai Abba Net, Abba Network, Abba Network dai wanda ya ce a bawa Sanata Tawa ₦5,000. Wato wannan Abba Network dai shi ma yana wata ƙasa, wato ina ji yana ƙasar Libya, wanda ya ce a ba Sanata Tawa wato ₦5,000. Tarabilis ne, yana can babban birnin Tarabilis, wanda ya ce a gaishe da Sanata Tawa, yana godiya da irin gudunmawa da kike ba wa Gurmaɗa a cikin wannan gida. Wanda ya ce a ɗauki ₦5,000 a baki. To sanata, wayannan bayan Allah da suka miki wannan kyauta, me za ki ce musu?
To assalamu alaikum masoyana na duk duniya, ina muku fatan alkhairi. Ai ka san an ce arziki ne ma a san da kai. Ko ba gaskiya ba, duk wanda ka ga ya ɗau abinsa ya baka ƙauna ne. To sabida haka na gode, na gode, Allah ya bar zumunci. Allah ya bar zumunci, kuma na ji daɗi yadda ake bani ɗin. Allah ya bar zumunci, Allah ya kai mizani. Kuma sannan ajiyar Ramadan da kike cewa gargaɗi, sanata ba a yi mata gargaɗi. Ruwan zafi nake, kowa ya taɓa ni sai ya je ni. Sai dai za ki yi wa ɗanki gargaɗi ya kiyayi sanata. Ni na gaya masa duk lalacewar Gurmaɗa burina in ga ya buge ma Ramadan. Kuma Allah yana cika min buri in dai na roƙa. Sabida haka Hajiya, ina mai godiya a gare ki, ƙauna ma ya sa kika ban. Na gode.
To sanata, a baya dai an ga yadda ake ta wuce da ke a cikin wannan gida na jihar Kano. Katsam sai gashi ranar Lahadi, ranar ajin ƴar mage, sai gashi Allah ya ba gwaninki sa'a, wato Buhari wanda ya duro jihar Kano har ya bige Ramadan.
Yaro ya zo da kafar dama ba.
Ya kika ji a ranki?
A wallahi daɗi na ji, baka gani ba wa zuba ruwa a ƙasar sanyi shekaran jiyan nan. Ai daɗi mara misaltuwa ma. Dan ni damben ma da na kawai ganin Ramadan ɗin da na yi, ban ma san ya aka yi ba. Kawai ganin sa ne a ƙasa ana kanikanci.
A kamar ya ganin
Allah mai iko. To ai ni ban ga ma yadda aka shafe shi ba, kawai ganin na yi ana kanikancin sa. Ka gani na zai da wajen minti 10 fa kan ya dawo daidai.
A sanata, masu saurare ba za su ce
Ai duniya sun kalla kuma sun gani.
Minti 10 fa da yawa.
Wallahi minti 10 ni dai na ga har aka gama zagaye da yaron nan ba fito da Ramadan tsakiyar fili ba.
A ba kya ganin ɗan tsayawa suke suna ɗan shirye-shirye a ciki?
A da ai shirye-shirye kenan ya ji ya tsu. Shi ne shirye-shirye ai.
To sanata, gwaninki an ji inda ya fito yana cewa zai ba da fansa, zai ba da fansa.
Saboda Ramadan ma ya kwana a Kano jiya.
Eh to kuma mun ga ya fito, amma kuma kadara mun ga kadara inda yake wawarsa.
To ai albishirinka Musbahu. Ai ba wa Allah dole. Rabo kuma sai ne shi, wani bai isa ya ƙwace rabon wani ya ba wani.
Na'am.
Abin da nake so ka fuskanta, yaƙin da ya ci mai gidanka, Sai kai wani ƙaramin alhaki dan ka buge shi a wani gari yanzu kana ganin ma zai iya yi. Ai shi tun shekaran jiya da ya buge Ramadan ya ƙwallafa rai sai ya buge Buhari. Kuma Allah ba a yi masa dole. Shi Ramadan waye shi? Shi dubu nawa yake bugewa? Rana ɗayan aka buge shi sai su tada hankali su ce su sai sun wulaƙanta wani. Ba zai yiwu ba.
Musamman ma ke Dan ya sa ki kuka a gidan nan ya ba misaltuwa.
Ba zai yiwu ba. To ai shi ne nake gaya maka, ni kuka na ai ba gashi ba yanzu, alhamdulillah, kullum sai na zo na yi kuri son raina. Kuka na dariya ya zame min. Saboda menene? Komai lokaci ne. Kai ma wasu ka taka kan ka zama wani. Kai ma wani zai taka ka ne shi ma ya samu silar ya zama wani. Yanzu Buhari bai zai buge min shi, wa ya san da wani Buhari? An san shi dai a shagon yalo ɗin zuru. Shi ma yadda Ramadan yake tutiya duk wanda ya bugi kan auta ɗan banza shi ma sai ya bugi kan mutum. Shi ma haka kazalikan wannan yaron.
Shi Buhari.
Buhari shi ma ya ce duk wanda ya bugi kan yalo ɗin yau shagon yalo ɗan zuru shi ma sai ya buge shi.
Ya ɗan zuru, eh. To Ramadan ya riki kansa kenan.
To ga shi mun fara.
Eh.
Ga shi shi ma ya fara rama mana.
A wato ke
Sabida haka yanzu zan tafi wanwa.
Yanzu kina so ki gaya masu saurare cewa shi ma ya ce duk wanda ya riki kan shagon ɗan zuru sai ya riƙe.
Eh. Duk wanda ya bugi kan shagon yalo ɗan zuru shi ma sai ya daka.
To sanata, mu dawo kan bayan Allah wanda suke wa yaron ki kyauta.
Eh.
Mun ga wannan yaron ba daidai zuwa yake jihar Kano sosai ba, amma da ya zo yayi wannan ɓannar ga mutane sun turo mar da saƙunƙuna da yawa, don har da babbar giwa alhajin kowa da kowa wanda ya turo da ₦100,000 aka ba shi.
Gaskiya ne. Eh. Mm. Uban arewa, uban gurmaɗa, uban kudu.
Ga Alhaji Sani Birnin Kebbi, Alhaji Sani Birnin Kebbi shi ma ya turo da ₦10,000 aka ba shi.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Sannan ke akwai su dai kamar yadda na karanta su a baya wanda suka ba wa wannan yaron kyaututtuka daban-daban.
Alhamdulillah. Mm.
Wanda da yawa yaron ya ji daɗi da wanda suka ba shi wannan saƙonni, su Alhaji Shehu Dadi, su ga su nan dai ba za su masartu ba.
Mm.
Me ya farin cikin ki da wannan kyauta da suka ba ki?
Ai ni farin ciki ne yasa nake yawan faɗa ko a YouTube ko a ina ne.
Mm.
Ka san an ce yaba kyauta tukuici.
Na'am.
Shi ma yanzu yaron nan ya san yana da masoya kuma an ƙara mai ƙarfi akan wanda yake da shi.
Mm.
An ga mutum ya abu daman ya burge ka, ka yaba mai.
Mm.
To kuma mun gode wa Allah kuma mun gode wa duk wanda suka yi mai kyautar nan. Allah ya kai linzami ladan abin da suka yi mai.
Kuma kyautar bata tsaya iya shi ba, ke ma gashi har ta haɗo da ke.
To ka gani alhamdulillah, mu dama an Alaji kowa da kowa na yi mu yan gida ne mun saba ci.
Mm.
Kyautarsa ba yau ya fara ba. Kuma duk inda muka je dole sai mun yi tutiya da shi dan ya zama bango, babban gini ne shin ya rushe yanzu mun samu matsala.
Sanata, a jihar Kano an ga inda ake, kamar yadda na faɗa a baya, ake ake ta wasan kura da ke, amma yanzu ranki yayi fari yayi daɗi.
Mm. Mm. Ai ni ba ma wasan kura ake da ni ba.
Yanzu an ji ba kya maganar ba kya maganar Maraban Nyanya.
Ai ni to ai Marabar Nyanya ka ga ai ba na can.
Mm.
Ba na can ni kuma inda nake ka ga dole nan zan tsare tunda nan ne gidana.
To yanzu nufin ki kin kasa kin tsare kenan a nan.
A nan kam yanzu gaskiya sai a hankali, kowa ya karo da ni gaskiya ba ƙaramin ikon Allah ba ne zai faru.
To da kika ɗauki jakarki aka ce kina shirin barin jihar Kano fa.
Insha Allahu. A'a, ni da bayan ka gani ana cewa na yi shiri, sharrin ku ne kawai.
A'a.
Amma ina zan je? Ai ni wahalar da bai kore ni shekara 5 zuwa huɗun da ya wuce ba, to yanzu ban ga wahalar da zai tashan ba. Babu shi.
To masu kallon mu dai muna cikin wannan studio namu mai albarka kamar yadda muke fafata aiki da ni da abokin aiki na wato Dauda, wato ɗan jarida wanda muke tare da shi a wannan.
Eh. Yawwa Musbahu, na tuna.
Na'am.
Na tuna amma kuma eh bara dai in tafi can ɗin.
Eh.
Babana katukan mabalwa.
Eh.
Baba katukan mabalwa.
Mm.
An mun kyauta don kan danga kyautan aljanna.
Mm.
Amma fa duk da haka bai ce raga Ramadan ba.
Aha.
Sabida haka baba na ga kyauta ya zo min. Ni kyautan aljanna baba katukan mabalwa. Ai ni na kuma faɗa na faɗa maƙiyanka Allah ya musu yankan salat. Taka ba irin tasu ba ne. Taka ba irin tasu ba ne, ba ka kyautar riya.
Sanata.
Ba ka kyautar riya, kaka katse ni baran gama kora ubana tukun.
To gama kora uban Mun san da kika nufa, na'am.
Taka ba irin tasu ba ne. Taka ba irin tasu ba ne.
Mm.
Amma duk da haka fa baba bai ce kan da kan Ramadan ba gaskiya. Ramadan yana shiga min anci da kudindine yasa nake kawo yanzu tattaɓa kunne suke face min shi. Saboda haka baba ina mai godiya a gare ka, saƙonka yana zuwa min sosai.
Sanata.
Yawwa.
Idan an ce an ga kare yana sansana takalmi ɗauka ne tuntuni ba kike harin koma Jamus ɗin nan.
Eh. Albishirinka Musbahu, in baka labarin da baka sani ba yau.
Eh. Mm.
Ka ga na ɗaya daga 1,000 zuwa miliyan 2 na ce yau zan tafi.
Mm.
Baba Katuka na da arzikin da zai siye ni. Daga 1,000 zuwa miliyan 200.
Shugaban samari na Zamfara yana da arzikin da zai siye ni. Arewatawa kenan. Sannan idan na dawo kan kudu, daga naira ɗaya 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 zuwa 100,000 nawa, in na ce zan je, ba ni sunansa Sarki Ɗan Isa, yana da arzikin da zai siya, amma fa sun sani ba rabo da gwani ba, samun irina shine aiki. Sun san ko sun siyan ma ban siyu ba. Sanata Guramaɗa ce sak, ba wani shanshine-shanshinen da nake yi. Shanshine-shanshinen da kake magana arzikin babana Profesa Kawoji haka suke da Baba Katukan Mabaluwa. Ka gan ko ba zan ambato ubana ba, ban ambato aminin uba ba. Sabida haka ni ba wani shanshine-shanshine, arewa ba su da arzikin da za su siye sanata.
Sanata, a jihar Kano yanzu a wasan da ake daidai da yanzu kin fara ɗan marowa.
Na ma maro.
Me ya fi ruɗa ki?
Na ma maro, ni ba abin da yake ruɗa ni yanzu da ya wuce kawai kullum ga an shimfiɗe min Ramadan. Kawai ni shi kenan aikin.
Ke burin ki kenan. Eh.
In da an shimfiɗe min shi ne an biya ni. Amma fa Guramaɗa.
Eh.
Dan Bakude ya buge Ramadan can su ƙarata bai damu sanata ba.
To da yawa za a ga cewa Kudawa sun bige Jamus har da ke a ciki ana tsalle ana murna.
Can bai damu. A'a, ni ba ka taɓa ganin ne tsalle ba.
Eh.
Ai ni na gaya ma ni a nawa haukan ma Musbahu. Ni gani nake ma na fi ƴan damben Guramaɗa. Dan ya Guramaɗan ma baƙa ƙirin ce ni kaina na rasa ma wace irin soyayya nake musu.
A ke a Gurmaɗa.
Baƙa ce ni bana ma Ni a Guramaɗan ma ni baƙa ce.
Sanata, an hange ki fa da yawa inda ake tunanin za a siye ki, amma kuma gashi mun ji kina baƙa da baƙi da fari.
Ai ni baƙa ce, su ma sun sani ne ba zan siyu ba ne. Sun sani in kuma kana ja Musbahu wani ya zo ya ciniki na da kai ka gani.
To ciniki ni
Na san ba su isa su siye ni ba, ni ba su da arzikin da za su siye ni.
Kuma yanzu kika faɗa kika ce suna da arzikin da za a siye ki.
Menene ma gidan Guramaɗa na rasa? Ai shi ne na ce maka daga 1,000 zuwa 100,000 suna da arzikin da za su ce sun siya, amma sun san sun siyan ma aikin banza ne, ba zan bi su ba. Sun sani. To meye kuma a ciki?
Sanata, me saƙonki na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, masoyana, musamman ma iyayen gidanmu Guramaɗawa, haka nake son ga idan yaro ya rawar gani ya buge gwani a nuna mai ya kai shi ma ya samu farin ciki. Kuma sannan na ji wani sanarwa a wani group ana cewa duk wanda ya buge Ramadan za a ba shi miliyan 1. To ina mai roƙon ku Arewatawa, ku gayyaci Ramadan ya je birnin Kebbin da ake cewa duk wanda ya buge shi yana da miliyan. Rabo ne ba a san inda za a same shi ba. Amma ni na so a ce duk wanda ya buge shi a Kano za a ba shi miliyan 1. Na so a ce yaron nan ne ya samu miliyan. Saboda Ramadan ni ban taɓa gan ma an yi damben da aka sumar da shi aka gigita shi ba ma irin wannan damben.
Kamar ya gigitawa?
Ban taɓa gani ma irin damben da yaron ne wa Ramadan an mai a Kano ba.
Saboda me?
Ban taɓa gani ba ne. Kana kallon mutum sai da wajen minti 10 bai dawo ayyacin da bana tsakanin musu babu.
Sanata, ba za a ce adawa ba ce wannan.
To wanne adawa duniya su ko an gani a YouTube, kowa ya gani.
Minti 10 sanata da yawa ba.
Ka gani fa sabaji hannun yaro ya zama rodi, ya zama garkuwar ƙarfe. Har wani faso fa muka sa mai a leɓe. Kaga ai dole an ce yaro ya yi rawar gani.
To masu kallon mu, kun ji mu da Sanata Tawa yadda muke fafatawa da ita. Ita ta ce lalle lalle gwaninta gwani ne.
Gwani ne wallahi.
Amma kuma a to duniya dai tana gani.
Gwani ne. Ni gwani ne wallahi.
Eh, kowa.
Kai nawa masoya, kun ga da sun je yaron nan ya koma Katsina yana da damben da zai na kuɗi. Amma dan ya ba Ramadan fansa kwana yayi a Kano. Shi ya ce dama ajo ya zo, amma saboda Ramadan ya zo ajo. Shi burinsa dama ya yi da Ramadan. To har fansa jiyan sai da yaron nan ya kwana a garin nan akan ya ba Ramadan fansa, Ramadan ya shiga riga. Na ce to ashe gaba da gabansa.
Masu kallon mu, a nan za mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa da ni da Sanata Tawa.
Ashe gaba da gabansa.
Kamar yadda kuka sani a kullum inda nake ƙara gaya muku cewa muna sai da shaddodi da takalma da kuma maganin sanyi mai kyau, wanda duk a garin da kake in Allah ya soya da in ka kira mu da maganin basir, duk a garin da kake in Allah ya ka kira mu za mu tura ma wannan magani, kuma insha Allah rabbi za ka ji daɗin sa. Don musamman daɗin da na ji a 'yan Saudiya sun fara siyan maganin nan kuma sun fara jarrabawa, alhamdulillahi sun fara jin daɗi. A don saƙon ya ma fara wasu suna cewa a karɓo musu. To na ji daɗi da wannan abin da Allah ya sa mutane sun jarraba kuma sun ji daɗi, suna fitowa suna faɗa da jin daɗin da suka yi.
Gaskiya ne.
Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube da na zo na gabatar da wannan shiri da abokin aiki na wanda ya riƙe min kyamara, wato Dauda, a wannan lokaci. Ku ci gaba da biyo mu.
A koda yaushe.
Arewata kuma ku haɗa da haƙuri fa, sanata annoba ce dama a gurin ku, kun sani. Sai kun yi haƙuri.
Sanata, ki dinga tuna baya inda ake sa
Ai ba wani tuna baya, ga yara na can birnin Kebbi su ne min tadi, su ne min ɓarna. Ai yanzu gwani zai nuna min shi ya kai gwani. Yadda yanzu tsantsanin guramaɗa ya tsaya don birnin Kebbi, idan yaro yana ji da ɗanyen kai ko yana ji da dambe, ya bi su can.
To.
Yanzu ba mai bin sa Kano kuma, sai dai shi in ya matsu ya bi su can. In ya so ka ga kai, ni ina gayyatar Ramadan, ina gayyatar Alhassan shagon 'yan sanda su je birnin Kebbi, kai ko kwana 2 ne kawai su je su.
To ai gayyata ba haka ake gayyata.
Eh, ni dai na gayyace su da baki.
Ƙungiya ce ya kamata ta
Eh, ni sanata dai na gayyace su, nan ya kamata a je a raba reni, sannan zan san sun kai gwani.
To masu kallon mu, mun gode, mun gode. Anan muka kawo ƙarshen wannan shiri insha Allah rabbi.
Assalamu Muna fatan alkhairi.
Yawa.